Ranar muna kwance misali irin su ƙarfe 11 na dare, sai muka ji tasowar bindigogi, suka harbi mutane huɗu. Shine kuma aka sake shiga an ɗauki wasu mata guda biyu akan sai an ba su miliyan 300.
Magana.
Wannan shine Mr. Rabo Sabo, shine shugaban dattawan yankin Gidan Waya da ke ƙaramar hukumar Lere a jihar Kaduna, inda yake bayyana yadda masu garkuwa da mutane suka matsa musu a yankin da suke.
Ni ne mai suna Rabo Sabo Jan Sauni, ciyaman na dattawa na Gidan Waya da kewaye. So dalilin da ya sanya mun nime ku 'yan jarida.
Waya ina?
Gidan Waya, Yar Kasuwa Ward, Saminaka, Lere Local Government, Kaduna State. Abin da ya sanya muka bukace ku saboda akwai abin da ya faru mana nan a ranar 11 ga watan 11 2025. Wannan rana, ranar ta juya mana rayuwa, saboda a ranar ba mu taɓa ganin al'amari irin wannan ba. Da yake ranar muna kwance misali irin su ƙarfe 11 na dare, sai muka ji tasowar bindigogi. To ba mu sani ba ashe 'yan kidnappers ne suka shigo. To wannan rana Allah ya ara musu sa'a, suka tafi mana da mutane 13. Sa'allin nan suka kashe, suka harbi mutane huɗu, sun mutu dukansu maza. Sa'allin nan aka jiwa aka raunatawa guda biyar. To har yanzu ma wasu suna cikin jinya, ba su iya fita ba.
Mr. Rabo Sabo ya ƙara mana bayanin yadda suka yi ƙoƙarin samo ko kuma fanso wayannan 'yan uwa nasu daga hannun masu garkuwa da mutane.
Mun kai kuɗi, suka ce a kai kuɗi, domin dama a lokacin suna tsaye a kan sai an ba su miliyan 300. To ba ta samu ba, suka dawo akan miliyan 160, ba su samu ba. Sai ƙarshe suka ce to a ranan a kai musu miliyan 40 da mu muka ce muke da shi. Shine muka ɗauki wannan miliyan 40 aka kai akan tunanin cewa a ranan za su ba mu mutanenmu a dawo da su. To cikin alherin Allah, bari ni zan mai da shi, na mai da shi alheri, don komai ya faru ga Allah, Allah bai taɓa yiwa mutum abin da ba mai kyau ba, shi ya san manufa. Muka tafi an dawo, ba dawo da mutanen nan ba. Sa'alin nan na biye da shi, tunda ba a dawo da su ba, yau ba mu sani ba menene suke buƙata, ko da yake suna maganan cewa a kai musu babura da kuma ƙarin kuɗi. To shine muka duba mu tsakani da Allah, mun rayuwa ya tagayyara, ba mu da inda za mu samu abin biyan buƙata. Yanzu abin da za a ci da mu da 'ya'yanmu damuwa ne. Mun shiga wani yanayi a wannan wuri, saboda wannan ranar da aka zo tireloli za su loda masara da aka sai da aka samu kuɗin nan, ba wanda bai zubar da hawaye ba, saboda masara mun sai da kusan ƙwaya 3,000 a wannan rana. Kaga aiko talauci ta samu a gari.
Sai dai ya bayyana cewa abin fa bai tsaya nan ba, an kawo musu farmaki inda aka kwashe mata guda biyu.
Abin da ya kara ɗaga mana hankali ma yanzu shine ranan Alhamis 22 shine kuma aka sake shiga an ɗauki wasu mata guda biyu. To wanda abun ya tayar mana da hankali, yanzu babu mai bacci, babu wanda yake yana da kwanciyar hankali. Abinci ma da kyar zaka tarar mutane suke ci.
Hakan yasa ya ce suna roƙo da ƙoƙon bara a taimaka domin a ga cewa an dawo musu da wayannan 'yan uwa nasu, ko kuma an musu maganin wannan abun, ko kuma an yi ma tafkar hanci.
Muna roƙon gwamnatin jiha da ta ƙaramar hukuma, ko da yake a lokacin muna da 'yan siyasanmu da suka yi ƙoƙari, kuma musamman ina yaba wa shi DPO na Saminaka, Lere Local Government, ya nuna mana ƙauna, saboda bawan Allah nan ba a zauna ba ya haɗu da wasu ƙungiyar sojoji da aka tura a wannan lokaci suna ramin kura. Sa'alin nan shi mai martaba ya sake yin magana ga shi gwamna, an kawo sojoji wanda a lokacin a tunani kamar in ko Allah zai ara sa'a a samu mutanen nan, to Allah bai sa katare aka same su ba. To saboda haka muna kira gwamna ya taimake mu, ya nemi mafita domin ya je ya roki gwamnatin tarayya a tura yadda za a yi wannan dajin Rijanan, domin sukan ce mana suna nan a dajin Rijana. To mu ba mu da ƙarfi, Allah ne kawai muka sa mishi ido, ba mu da komai, dukan mu talakawa ne, gona gona ne. To muna roƙon Allah ya taimake mu, kamar yadda gwamnati tana ta gwagwarmaya domin tabbatar da samun nasara ga zaman lafiya a ƙasar nan. To gwamnati ta taimaka mana, gwamna, musamman gwamna ya taimaka mana. Haka shi ma chairman, shi mai girma Jafar, ya taimaka mana a dawo mana da mutanen nan. Sa'an nan inda wani agaji da za a mana domin tallafa rayuwa, a taimaka mana.
Allah ya samu dace, Allah kuma ya shiga tsakanin nagari da mugu. Muna godiya.